Sharifatu, me mutane suna shiga rikici ko wani ruɗani game da tarbiyya. To an ce tarbiyya taƙaice me ake nufi?
Wato ita tarbiyya wata hanya ce ta sanin Allah wanda su waliyai suna tarbiyyantar da muridansu har su kai su haɗa su da Allah mahaliccinsu.
Na'am, bayan rabuwar mutane da Allah, Sababin kafuwar majalisu kenan ko madarisu na sufaye.
Da Allah. Yawwa, na sufaye.
Sai aka ce bara a mayar da bayan Allah zuwa ga hai'a islamiyya.
zuwa ga Allah.
Yawwa.
Tunda Allah ya ce wa anna ila rabbikal muntaha.
Na'am.
Har zuwa bawa ya kai gaba ɗayan shi ya gama fana'i cikin mahaliccin shi. Ya zama ibadunsa yana yi ne don neman yarda Allah kawai, ba don neman yarda halitta Allah ba. To su wannan shine hanyar tarbiyya wanda waliyai tun zamanin farko haka suke tarbiyyantar da muridansu.
In ban katse ka ba Sharif, wato kana nufin maqamul ihsani da annabi ya magana an ta'budallah wato nan makarantun sufaye suka ɗau almajiransu suka kai su.
ka annaka tarahu, Suka kai su.
Na'am.
Kamar yadda hadisi, ko in ce tun daga aya wanda Allah ta'ala ya kawo mana manazilu na mutane guda tara. Tun daga Allah ta'ala da ya fara magana akan musulmai, ya fara da cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har zuwa wadh-dhakirina Allaha kasiran wadh-dhakirati. To wannan wadh-dhakirina Allaha kasiran wadh-dhakirati shine ya dawo idan ka zo a wurin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da aka kawo manazilu da na musulunci da na imani da na ihsani, wanda har da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan ihsani. To wannan muƙami na ihsani shine bayan ka musulunta, bayan ka samu imani, kana jin daɗin dukkan ibada, to haka kai ihsani zaka iya abun da an baka dama ka yi amma ba a ci dole ba. To sai ka mai da rayuwarka gabaki ɗaya aikin Allah, wanda kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar da Allah ya ce ma annabi inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai layli wa nisfihi wa sulusihi. Sai Allah ya ce wa ta'ifatun minal ladzina ma'ak. To sai ka zamo haka nan kai ma kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tare da ba a ce dole ba, amma kullun yi kake yi. To a nan wannan babin shine sai Allah ya ce bawa na ba zai gushe ba yana kusanci na da nawafilu. Annawafilu nan ba sai nafila kawai ba, duk aikin lada shine annawafilu.
Ba sai iya sallah ba, ko azumi, yawwa.
ba sai iya sallah ba, Duk aikin lada, har zikirin Allah ya shigo ciki, salatin annabi ya shigo ciki, duk nawafilu ne. Yawan sadaka duk nawafilu ne. Ɗaya ruwaya kuma wadda aka fi sani ta Sahihul Buhari, sai yake cewa in na zamo zan zamo jin shi, ganin shi, tafiyan shi, damƙar shi. To wannan abun da Allah ya faɗa tun daga ji, gani, damƙa, magana, shi sufi idan ya ji haka ya san me ake nufi. Ba mu ana nufin cewa mutum shikenan ya zama Allah kawai kamar yadda su sauran mutane ke nufi ba.
To Sharif, ka kawo ni gabar da nake so a zo, amma kafin mu je kanta, Wato ita tarbiyya ana nufin kenan wani maslaki da za a saka wanda za ka kai wannan mukami, ko ba haka ba ne?
Alhamdulillah.
A farko a hadisi ko?
Haka yake shi.
An ta'budallaha, nan kuma hadisi ya ce ba zai gushe ba yana kusanta ta da nawafil ko?
Haka.
Har sai na so shi, na so shi, na zama jinsa da ganinsa. Wannan shine natija.
Shine Kwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne? To sai ka kama maganar kuma wasu suna sauɗewa su ce mutum ya zama Allah. To nan za mu kwana.
Haka.
Yanzu nan gaba ka kawo ni inda yake mun kaikai.
Alhamdulillah.
Shin zai yi a ce tarbiyya akai kuma a ce kowa ya zama Allah ko mutum ya zama Allah? Nan za mu tashi a bidiyo na gaba.
Gaskiya ne.
Ai sallama da masu.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ƙara sada mu da alheri.